Abdulmajid, littafi na 20 daidai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mana suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 20. A littafin da ya gabata, littafi na 19, mun dakata daidai inda sai da ta shafe su da addu'a, sannan ma ta kashe musu wuta tare da ja musu ƙofa. A bakin ƙofar ta ci karo da gogon nata, sunturar ta yi kamar ma wata bebi. Muna zuwa ƙofa ya balla min harara tare da tura ƙyauren ya bar ni a nan, wai kar akan na ɗauko muku labarin. A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu wuce kawai. Nan na raba a ƙofa ina jiran tsammani, can har ma bacci ya fara ɗauka ta, na ji shi ihu Abdul ke tsundumawa. A firgice na tashi, ni ma zan zunduma ihu da gudu. Muryar Ramla na jiyo sannu sannu tana magana, hakan ya sa ma na natsu na baza kunnuwa na dan na ji me take faɗa da kyau. "Kada ka ji min ciwo mana yaya, bini a hankali," ta ce cike da shagwaba. A'a, sorry baby na, ai ke ɗin ce. Wayyo yaya, kada fa, kada fa ka sake min fa wani cikin fa." "A'a, ba zan yi miki ciki ba baby. To ya maganar aurenka?" "Wani aure kuma? Ni ai duk ma mata kallon maza nake musu. Baby, ke kaɗai ce mace." "Wayyo baby, ina za ki kai ni? Wayyo, wayyo, wayyo." Dariya ta sa na kasa ci gaba da ɗauko muku labarin a lokacin. A week suka ɗauka ana soyewa, Abdul dai ya susuce ya zama jela wa Ramla, duk inda ta yi yana manne da ita. Sambatu yau na daban, gobe daban, jibi daban, kullum daban. Tun Hakim na mishi mitar har ya gaji ya ƙyale shi. Ganin za a dame shi da kira a waya yasa ya kashe wayoyin gaba ɗaya ma har na Ramla. Sauƙin su yaran su ba sa da fitina, san ma kullum suna gurin mai nasu. Fidin kawai da yake haɗa su da mamansu, shi ma Jiniyo yana gurin ƙaninsa, kullum yana musu wasa. Hakan yasa suka tare a faɗin Abdul suna cin karensu babu babbaka. Madarar ƙauna ta ganta ne a wurin Abdul nan, wacce ma babu algus ko kaɗan a cikinta. Riritawa, tattali, kulawa su suke ba ma junansu a tare. Da ƙyar ta samu ta kora shi ya koma bakin aiki, ganin ma har gida aka isko shi ake zuwa a ce wai gashi gashi, sai amarci yake ci a bar shi shi ya huta, ba zai je aiki ba. Har da ɗan tumbin hutu ya aje, ga wani fresh da suka yi, gaba ɗayansu sun zama wasu kala, in ka kalle su ba za ka taɓa cewa satin su guda da dawowarta ba. Ranar da ta samu ya samu ya fita, ta ɗauki wayarta ta kunna, nan fa message suka dinga shigo mata na waɗanda ma suka yi ta neman ba su same ta ba. Dariya ta yi ta yi ta ce duk rigimar yaya ce wallahi ta ɓoye ni. Sannan ta danna namban Sadi, ringing biyu ta ɗaga tana faɗin, "Kaga uwar gida a gidan dakta, wato shi kenan sai muka ji shiru, an shige an yi lub, sai karɓar offer ake ko?" Ta faɗa cike da shaƙiyanci. "Ke yar duniya, baki min ba, shi yasa ma na gama kin zo min ma ke da baki kamar ma offer ko? He he he, rufe min ki. So kike ma na zo dokta ya harere ni ma ya sa ma na haihu ma ban shirya ba ko? Banni na lallaɓa da Uncle Lukuna har ma ki sarara da karɓar offer ɗin. Wallahi ke dai bestie an yi shi umar mace wallahi. Kin zuga ni kin koma gefe kina dariya, wallahi duk kin lalata mu ni da sisto. Wai yar air kina can ma kina shan ma daɗin ki ma zaki zo kina yi min wani burga. Wai ya ma maganar amaryarki?" Dariya ta sheke da ita sanda ta yi mai isar ta, sannan ta ce, "Ai tun ranar da muka koma aka rufe wannan babin." "Kai bestie, ke ma fa silent killer ce a wannan fannin. Anya ba so kike ma ki fi malamar taki ba?" Ta ce tana dariya. "Cap, ai bestie ke ƙarshe ce, a dai yi shiru kawai. Wai yaushe ma za ki ɓullo ne? Ha, kin san ko akwai sabbin darasi ko? Ku yi ready da ke da Nihal. Ina nan ɓullowa, akwai chapter." Sadi fira suke. Sai kin zo to, muna tsumayenki. Kin ƙara sararawa uncle duk da tutse shi tutsatsen cikin nan naki, na san ma ba sauƙi kike bar masa yayi ba. Kai ba babu faɗa ga kafafa hajiya. Hakan suka yi ta hira tasu da irin kuma kun san irin kawaye ɗin nan, musamman ma kanana ƙananan kawaye waɗanda kuma kun sani. Watan su iya hari biyu a Kedi suka yi shirin tafiya don ta samu sauƙi sosai, kuma har ya matsa su koma. Hakan nan ya ce ɗawainiyar ta yi yawa, don shi sati ɗaya kawai da ya koma saboda jagoranci da ke kan shi, don tsawon tafiyarsa Kwana 2 ne zuwa 3 yake yi. Wannan karon ne kawai da ya sati ko shi dan an yi aikin yana nan ne, kuma ma ana yi ya juya ya koma, ya ce ya bar gari sakaka, har ma wani kar wani abu ya zo ya faru kuma ma bashi da sani. Jagoranci abu ne mai girma da nauyi wanda ma ya zama dole ga shugaba ya kiyaye, domin dai amana ce a hannunsa wacce za a tambaye shi ranar gobe ya ya gudanar da shi. Tsaraba sosai suka sha daga gurin su. Suka je ma Ramla sallama, ita ma ta haɗa musu kaya sosai, ga ingantattun magunguna da Abdul ya ɗora wa Iya Hari a kai. Kuka Iya Hari ta fashe da shi tana nadamar halinta na baya. Da tana da damar goge shi a rayuwa da ta goge shi, don kullum ta tuna sai ta yi kuka da nadama mara adadi. Ki gode wa Allah kin ma gane gaskiya, kin shiryu tun a nan duniya. Wasa kam farin aiki. Allah da ya shirya mu akan tafarkin gaskiya, mu goge akan gaskiya kuma har abada. Rayuwa mai cike da ƙauna ma'auratan ke gudanarwa. Abdulmajid Hospital ta samu ɗaukaka sosai saboda kyawun niyya da ke ƙunshi a zuciyarsa. Ga sauƙi da ake samu akan komai, balle ma asibiti ne da talaka da mai kuɗi wanda kowa na zuwa. Ta zamo ma kamar government house, kamar government hospital. Yanda yake taimakawa talaka da marasa gata, addu'o'insa ya sa hospital ɗin ta ƙara samun karɓuwa faɗin Kaduna da zagaye. A 'yan watanni da ta yi da buɗewa, kowa Abdulmajid Hospital kake ji a bakin mutane, suna yabawa da koɗawa da ƙoƙarinsa kuma da gudunmawar da yake badawa ga al'umma. Ramla tuni ma ta yi mai zancen karatun, ganin ana so a shantake. Aiko cikin satin ya kawo musu fom guda uku, ita da Nihal da Sadi. Mass communication Ramla ta cike, don ma har yanzu tana nan akan burinta na son ta zama journalist. Nihal ta cike nursing. Sadi kuma pure biology, amma sai bayan ma su Nihal sun haihu za su fara zuwa. Da ke Nihal ta shiga month nata, Sadi kuma next month. Hakan ya sa ma Abdul ya dage da koya wa Ramla motarta don su samu ta zuwa makaranta. Aiko in 2 week hannunta ya faɗa, don Ramla kan akwai sauƙin kai. Nihal ta haihu successfully, ta samu ɗanta namiji chai. Su Hakim ma an zama daddy, murna ba ta wasa ba. An yi shagali, still dai ba a bar Abdulmajid fans ba, sun zo ma sun kwashi banza kamar ma yadda suka saba. Ramla da Abdul sun taka rawar gani sosai, haka Sadi da Uncle Lukman ma ba a bar su a baya ba, inda yaro ya ci sunan Abban Nihal Yusuf, suna kiransa da Abid. Allah ya raya Abid akan sunna. After wata ɗaya ita ma Sadi ta sun kuɗo ta irin mai sunan mama, wato uncle maman Uncle Lukman. Ana kiranta da Ihsan, sunanta Salma. Still dai aminan juna sun taka rawar gani, haka ma 'yan cin banza fa ba su bari ba, su ma sun zo. Sun yi resuming ɗin school, da motar Ramla suke tafiya, sai fa su biya su ɗauki Sadi da ke ita a bakin hanya take. Wani zubin kuma mazajen su ke kai su makaranta, sai dai su haɗu ne a nan aka ƙara ɗinkewa, duk da kowace faculty nasu daban, hakan ma ba zai hana idan ma ba sa da lecture ba su haɗu su sha chapter. Dan ma har yanzu bakin bai mutu ba, yana nan dai, musamman ma Sadi. A gidan mami suke barin yara da masu rainonsu. Su Abdallah an yi girma sosai, in ka ɗauka ma sai ka nisa ma har suna fara rarrafe. Yan jarirai ma sun fara rarrafe, ko ina zuwa suke da rarrafe. Ɓanna kuwa ba a magana. Don ko ɓurgu ya ɗaga musu ƙafa, shi ya sa ma mami ke ce musu ɓurgaye. San ma karatu bai hana su ba wa mazajensu kyakkyawan kulawa ba da ta dace. A cewar su karatu ai baya hana aure, kamar yadda aure ma baya hana karatu, sai ma ƙara samun more experience a kowane ɓangare, don sosai mazajen su ke assistant nasu akan karatun nasu. Wani sanyin ni'ima ne ya ji yana ratsa shi, lallai ya missing ƙasarsa ta haihuwa na tsawon lokaci, ya ga canji sosai da ci gaba a garin. A daidaita ya tara tare da gaya masa inda zai kai shi, da ke gurin sananne ne. Nan take mai adaidaita ya ce ya san gun. Shiga suka yi shi da matashiyar budurwa da ke tare da shi, wacce kallo ɗaya ma za ka yi mata ka gane tana da jinsi da Larabawa. A daidai gate ɗin mai adaidaita ya ajiye su. Biyan shi yayi sannan suka sauka. Tsaye yayi a gun yana bin gidan da kallo, duk da canje-canjen da gidan ya samu, hakan bai hana shi gane shi ba. Ita ma yarinyar rakuɓewa ta yi gefensa tana kalle-kalle, ta ganta a wata ƙasa ta daban wacce ma take da matuƙar bambanci da ƙasarta. Tana riƙe ne da luggage nasu. Daga can nesa na hango wani mutum a keken guragu yana tunkaran inda wannan mutumin yake tsaye, cike ma da mamaki a fuskarsa, yana faɗin alhamdulillah, sai sauri yake don ma ya ga mutumin nan. Ƙoƙarin shigewa gidan yake don ya fahimci hakan. Malam, don Allah tsaya.
Kalmar da ta doki kunnensa kenan don tabbatar da tashi ake jiyowa. Tozali da mutumin da ya fi tsana a rayuwa, wanda ya silan tafiyar farin cikinsa ya dasa masa baƙin ciki a rayuwa ne yasa tun ƙaro gurinsa gadan-gadan, fuskar nan kamar mata zaki. Ita ma yarinyar ganin me ke shirin faruwa ne yasa ta saki jakar tare ma da bin bayan mutumin tana faɗin "Abi, abi," da yin wani yare wanda ma na fahimci ma Larabci take, ni kuma kun san ban iya ba. Ko sauraren ta ma bai bi ba, ya isa ga mutumin da tare da cafkar wuyarsa yana huci, bai yi duba da halin nakasa da yake ciki ba. Wawurar sa yayi mutumin ya wawura a wuya, tuni ma idanuwansa suka firfito waje sun yi jajir, sai kakari yake. "Sai na kashe ka, azzalumi, macuci, mai raba sunnar Manzon Allah," shine kalmar da ke fitowa daga bakinsa. Shi kam sai mutum mutsu mutsu mutumin yake yana ƙoƙarin kwatan kansa, amma ina, ko gezau bai ba. Kuka yarinyar ta fashe da shi tana jan hannun mahaifin nata. "A abi, kada ka illata shi, me haka abi, ka bar shi," ta ce tana faɗa cikin kuka. Sakin sai da ƙarfi tare da tura shi baya. Allah ya so shi, ba don kukan ‘yarsa da yake matuƙar so ba, da ba zai bar wannan azzalumin ba, sai ya illata shi ko ya kashe shi ma. Mugun kallo kawai yake bin sa da shi. Gurgun sai sosa wuyarsa yake da ya ji shaƙa ajali, da ƙyar ya ɗage keken ya sake hawa ya ce, "Na cancanci ko ma me daga gare ka, amma don Allah ka daure ka saurare ni," ya ce still dai daga kallon da yake bin sa da shi ba tare da ya ce masa uffan ba. "Na san na zalunce ku, kuma na daɗe ina neman inda ma zan ganka na nemi gafararka ko na samu sauƙin wannan bala'i da nake ciki. Ba kai kaɗai na jefa a cikin irin wannan hali ba, hasali ma sana'a ta ce in ɓata aure a biya ni. Kai ma ba haka kawai na yi maka haka ba, saka ni aka yi." Katse shi ya yi da cewa, "Gaya min wani mara imani ne saka ga kai min wannan ɗanyen aiki." Zai yi magana sai wata mota ta tsaya a gabansu. Da mamaki na cikin motar ya fito, baki buɗe, nuna shi da yatsa, baki na rawa ya ce, "Awwal." Yaya Rabi'u shi ma ya faɗa yana kallon sa. Ƙarasowa Rabi'u ya yi, "Awwal, dama kana raye a duniyan nan ka guje mu. Haba Awwal, wannan wani irin hukunci ne kai mana akan laifin da ba mu aikata ba? Haba Awwal, haba. Yanzu dai mu shiga ciki wannan fa," ya nuna gurgun ma da yarinyar. "Mu shiga ciki yaya, za ku ji bayanin komai." Tura gurgun Rabi'u ya yi suka shiga ciki. Dare faɗin Alhaji suka nufa, yana zaune kamar kullum kan kujerarsa, carbi ne a hannunsa yana ja. Sallama Rabi'u ya yi tare da shiga. Kasa ƙarasa amsa sallamar Alhaji ya yi tare da miƙewa tsaye yana nuna Auwal da yatsa cikin ina ya ce, "Auwal, kai ne ko dai gizau ne kake min kamar yadda ka saba?" Gabansu Auwal ya isa tare da sakin kuka. "Ni ne dai Auwalunka baba. Don Allah baba ka gafarce ni, na san na yi maka ba daidai ba. Don Allah ka yi min afuwa baba," ya ce cikin kuka tare da kama kafafuwansa. Alhamdulillahi bi ni'imatihi. Shine kalmar da Alhaji Sada ke ta maimaitawa. Ɗago shi ya yi tare da rungumo shi tsam, wani sanyi da rahama ce ta ratsa su irin ta uba da ɗa. Rabiu da ke gefe sai murmushi yake, shi kam gurgun ma sai ƙwalla yake yana kaico da rayuwarsa, duk shine masu nisantar su. Yarinyar kuwa sai kallon tsohon take, babu tambaya ta san shine kakanta. "Rabiu, ka je ka yi sanarwa mitin na gaggawa yanzu yanzu," Alhaji Sada ya faɗa masa. Hajiya Kaltum ce ta fara isowa falon, suman tsaye ta yi tare da zaro ido tana nuna Auwal, ta kasa magana. Duk wanda ya shigo in dai ya san Auwal turus yake, dan ma sun daɗe ma da cire tsammanin sake ganin shi a rayuwa. Maryam ma suna gurin sun zo, hakan ya sa ita ma ta halarci taron da nata iyalan. Waɗanda ma ba san shi ba sai labari, duk dai sun gan shi, wasu sun gane shi, wasu kuma ba su gane shi ba. Rabia ce ta shigo las dan ma ba ta gida, tana gurin shashancinta, sai da Rabi'u ya yi matsa mata zo. Ganin Auwal bai wani ɗaga mata hankali ba, sai bayan ta zauna idonta suka sauka kan gurgun. Ki ta yi ma kamar mata ji ta yi kamar mata saki fitsari a gurin tsabar tsoro. Zaro ido ta yi, tuni ma ta fara gumi duk da sanyin AC da ke falon. Ji take kamar mata zura a guji, sai dai fa babu damar yin haka. Bayan an nutsu kowa ya hallara, Alhaji ya sa aka buɗe taro da addu'a, sannan ma ya fara jawabi kamar haka. Kamar yadda muka sani, mun yi rashi na ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan nan tsawon shekaru 29 da suka gabata a baya.
Wasu daga cikinmu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba, sai a labari, wanda har ma mun cire rai da ganinsa. To alhamdulillahi, a yau Allah cikin ikonsa da ganin damarsa ya dawo mana da Auwalu cikinmu. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da wannan ni'imar da ka yi mana ba tare da ƙarfi ko dabarar mu ba. Nan hayaniya ta tashi, kowa yana faɗin kalmar nuna farin cikinsa game da dawowar Auwal. Sai da aka gama aka sake nutsuwa Alhaji ya ci gaba. Kuma kowa na da labarin abin da ya faru, dalilin da ya sa Auwal ya tafi ya bar mu, duk da a gare mu bai isa dalili akan tafiyarsa ba. To shi ma dai ya gane bai kyauta ba, ya kuma nemi afuwa akan hakan, musamman ma wannan ba zai wuce sharrin zuciya da shaiɗan ba. To kuma duk a lokaci ɗaya Allah da ya kawo mana warwarawa a cikin wannan lamarin, ga wanda ma ya zamo silar saɓani tsakanin Auwal da Amina. Yana ikirari da bakinsa sharri ya yi ma Amina, sannan ya ce saka shi aka yi, don haka waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, sai a bashi dama ya yi mana bayani. Nan fa kallo ya koma ga wannan gurgu, kowa na jiran jin ma me zai faɗa. Ni dai suna na Saminu, amma an fi sani na da Shago Kashe Aure. Na samo wannan suna ne a dalilin sana'ata ta kashe aure. Duk yadda aure yake, muddin ma aka zo gurina aka ce ana buƙatar mutuwarsa, to zan kashe shi, muddin ma zan samu kuɗi. Wannan ita ce ma sana'ata. Na kashe aure wanda ni kaina ban san adadin auren da na ma kashe ba. A haka ne wancan ta sama ta same ni ta ce zan yi mata aiki. Ya nuna Rafi'a tare da koro musu bayanin yadda suka yi da ita da yadda ma suka tsara komai har ma zuwa abin da ta bashi. Kai munafuki, yaushe na taɓa ganin ka? Ni ban ma taɓa ganin ka ba a rayuwa. Ni za ka yi wa sharri? Tashi ta yi tana bubborin kunya dai da naɗe tabarman hauka. Ba wanda ya ce mata uffan sai ido da aka zuba mata. Murmushi yayi, dama na san za yi haka, shi yasa ma na tanaji irin waɗannan ga duk wanda ma na yi wa aikin. Nan take danna wata MP sai muryanta raɗau da yadda suka shirya komai. Tas kake ji, Hajiya Kaltume ta wanke mata fuska da wani mari masu kyau, amma dai ke kan an yi tsinanniya munafuka, yanzu duk yadda ma na ɗauke ki ashe ma ke kura ce da fuskar akuya. Kika saka aka saki 'yar mutane, kika yi silar tafiyar ɗana da nake matuƙar so, 'yar banza, Allah ya isa tsakanin da ke, Hajiya Kaltume ta ce cikin kuka. A'a Kaltume, me? Ai laifin Rafi'a mai laifin bayan ke kika bata ƙofa, da baki nuna ƙiyayyarki ga Amina ba, ya za a yi Rafi'a ta samu hanyar yi musu wannan ta'adi? Duk da ba mu san hujjarta na yin hakan ba, Alhaji Sada ya ce sanyin jiki. Alhaji Sada ya faɗa cikin sanyin jiki, Hajiya Kaltum tabbas ta yi kuskure a baya na nuna tsanarta a fili ga talaka. Amma tuni ta gane gaskiya don miyagun halayyanta da Rafi'a ta bullo da su na rashin tarbiyya da musgunawa kowa na gidan, sai dai ta riga ta makaro. Da Alhaji ya fita batunta akan maganar Abdul da mahaifiyarsa, baya faɗa mata komai game ma da su, gashi ya hana Abdul ɗin zuwa gaba ɗaya. Rafi'a sai raba ido take tana kyarma. Nan Rabi'un nan ya daka mata tsawa, me dalilin ki na wannan badakalar? Cikin ina da tsananin tsoro ta shiga gaya musu akan tana son ma ya auri kanwarta ne, sannan ta tsane Amina saboda yadda Awwal ke nuna mata ƙauna. Ai bata karasa bayani ba sai saukar naushi ta ji a baki tare da rufe ta da duk wani duka. Sai ihu take zundumawa, Awwal me kake yi haka? Ka dawo hankalinka fa. Alhaji ya ce cikin ɗaga murya. Sake ta Awwal ɗin yayi tare da kafe ta yana huci. Alhaji da ka bar shi ma ya illata annoba guba kawai. Ki je na sake ki saki uku kuma Allah ya isa da cutar da mu da kika yi, Rabi'u ya ce da ita. Ka yi min daidai Rabi'u, Hajiya Kaltume ta ce. Hannu Rafi'a ta aza a ka tare da fashewa da kuka har da ma ihunta don ta san ƙaryarta ta riga ta gama ƙarewa. Dalla malama fice mana a gida ko yanzu ma in karya ki a nan. Sani ya ce yana binta da wani mugun kallo. Da ƙyar ta ja kafarta dan ma ba ƙaramin duka ta sha hannun Awwal ba. Ga bakinta ma da ya fasa mata sai jini yake fita. Nan fa kowa ya hau murna sun rabu ma da wahala dan ma a gidan ta addabi kowa. Kowa sai faɗar albarkacin bakinsa yake. Shi dai Alhaji sai kallon sa yake yi. Shiru ya biyo baya, Rabi'u me yasa ma ka yanke irin wannan hukunci da Allah baya so kai tsaye? Ka yi haƙuri Alhaji, dole ce ta sama don Rafi'a tana cutar da mu matuƙa. Nan ya shiga zayyane musu yadda take shan ƙwayoyin rashin haihuwa har zuwa ma da ta yi aka cire mata mahaifa da yadda ma take bin wasu mazaje. Ba wanda ma ya mamaki a ciki don ma sun san ma za ta aikata abin da ya fi wannan ma. Nan dai aka shiga jajantawa kowa da san barka na rabuwa da annoba, musamman ma amaryar Rabi'u ta fi kowa farin ciki na rabuwa da suka yi da Rafi'a don tana cin azaba a hannunta.
Kai kuma ka je, Allah ya shirye ka, Alhaji Sada ya ce da gurgun. Alhaji, na gane kuskure na tuni. Allah bai bani bashi ba, ya halakar duk ƙazamar dukiyar da na tara, kuma ya jarabce ni da rashin ƙafafuwa, shi kaɗai ma ya ishe ni ishara. Sannan ya gungura kekensa ya fice yana godiya. Shiru ne ya ratsa kafin Alhaji ya ce, "Tau, ina so mu duka mu ɗauki wannan al'amari a matsayin jarabawa daga Allah. Awwal, kai kuma ina ka shige wannan tsawon lokaci ba tare ma da ka waiwaye mu ba? Wannan yarinyar kuma wace ce ita?" Alhaji Sada ya faɗa. Hankalin kowa a nan ya dawo, suna sauraron su ji daga gare shi. Amina sunanta, amma muna kiranta da Minal. ‘Yata wacce ma ta ci sunan Amina. Bayan na bar nan direct Abuja na nufa, bayan na share sati ina tunanin wace ƙasa ma zan dosa don na nisanta kaina da Amina. Daga ƙarshe dai na yanke shawarar zuwa Saudiya. Zama na Saudiya bana aikin komai da bana da aikin da ya wuce zama a masallaci, kullum ina can. Bacci kawai ke maido ni gida. Ganin guzurin hannuna ya ɗauki hanyar ƙarewa ya sa na tuntuɓi maƙocina ina so zan fara sana'a. Hakan kuwa aka yi, ya je da ni kasuwa ya ɗora ni akan sana'a. Tun zuwa na garin da Malam Iqbal kaɗai na yi sabo, wato wannan maƙocin nawa. Suna da matuƙar kirki. Kullum za su kawo min abincin safe da na dare, ba sa gajiya, sun ja ni a jiki sosai, duk da dai ban taɓa ma gaya musu komai game da ni ba. Suna da ‘ya, wato Ahalam. Sannu a hankali shakuwa ta shiga tsakankanin mu, har ma takan zo ta gyara min gida idan mun je kasuwa. Tana zuwa ta taya ni hira a idan na je gidansu. Kullum tana gani na da hoton Amina da Abdul ɗana, Alhaji da Momi, har dai ranar ma da ta nuna tana son ta ji tarihi na, irin shakuwar mu ta sa na kasa ɓoye mata labarina. Alam ta girgiza da jin labarina har ma da kukanta, ta tausaya min. Kullum bata da magana sai ta Abdul da Amina. Irin ƙaunar da take nunawa ga iyalaina yasa na ƙara ganin kimarta a cikin zuciyata. Nisawa ya sannan ya ci gaba. A haka shekaru suka ja har Ahalam ma ta kammala karatunta, iyayenta suka bijiro mata da maganar aure. Haka Ahalam ta haɗa kai da fata ta ce idan fa ba ni ba, ba za ta aure kowa ba. Tsananin ƙaunar da iyayenta ke mata yasa suka amince da ta aure ni ɗin. Ba wai don suna so ba, don kowa ya san Larabawa da nuna bambancin launin fata don takama da nasaba da suke da shi. Ni dai ban san abin da ake ciki ba sai kira na Malam Iqbal yayi ya gaya min yadda suka yi da Ahalam. Nan dai na gaya masa komai game da ni kamar ma yadda na gaya ma Ahalam, ashe ita ma ta gaya musu. Jin ban yi musu ƙarya ba yasa shi ma ya bada goyon baya. Wannan shine silar aurena da Ahalam. Mutuncinta da kirkinta da kuma nuna damuwarta akan dukkanin al'amarina shi ya janyo mata ƙaunata. A haka dai muka zauna tsawon shekaru 4 sannan Ahalam ta samu juna biyu. Na ba ta dukkanin kulawa ta har lokacin haihuwarta ta haifo min Amina, ita ce ma ta zaɓa wa Minal sunan Amina. Minal na da shekaru guda 2 ciwo ya kama Ahalam wanda ya sanadiyar rasuwarta. Tun Ahalam na raye ta yi ta yi da ni mu zo Najeriya, har cikin raina ina son zuwa, sai dai fa ina fargaban zuwa in samu labarin Amina ta auri wani kuma in ga inda muka rayu da Amina amma yanzu babu ita. Kullum ƙuna a cikin raina, musamman ma Abdul da ban san wace rayuwa yake ba, sai dai fa na kasa zuwa. A haka dai na ci gaba da renon Minal, shakuwa ce mai girma a tsakankanina da ita. Ni na rene ta da hannuwana don duk yadda kamanninta suka zo ta dawo inda suke. Duk yadda kakanninta da 'yan uwanta suka zo akan ta dawo inda suke, taƙi. Ko kasuwa da ita nake zuwa, muddin ma ta je gidan kakannin nata to tare da ni ne za ta je, amma in dai ba da ni ba ba ta zuwa. Har zuwa yanzu da Minal ke da shekaru 16 ba ta yadda da kowa ba sai ni. Idan ina yawan ba ta labaru game da gida, hakan ya sa ma ta san labaru game da gida game da ku. Kuma na koyar da ita Hausa, tana jin Hausa, sai dai fa Hausar ta kamar ta ƙabila take, dan ma ba ta ji. Ba ta jin irin sosai ɗin nan. A wannan lokacin ne ma gida ya dawo min a rayuwa, kullum cikin mafarkin Abdul nake, yana kirana akan yana tayar min ma da hankali a hakan. Na ji dole dai kawai sai na dawo gida, hakan ya sa ma na je masu Malam Iqbal da maganar tafiya. Suka ce to ai ba damuwa, amma zan bar Minal a nan tana cire musu kewar tilon ɗiyar tasu. Babu musu na ce na amince, amma Minal ta yi fir ta ce kafar ta kafata. Haka dai suka haƙura ba yadda suka iya, amma sun ce za su zo daga baya. Kallon iyayensa yayi Ina neman gafarar ku iyayena akan labarin ku, akan barin ku da na yi, dan Allah ku yafe mini. Mun yafe maka Auwal, mun yafe maka. Kai ma ka yafe mana da abin da na yi maka, kai da Amina. Akan wannan dalili na mara asali da tushe, na gane kuskure na Alhaji, dan Allah ka yafe min, na tuba, na bi Allah. Alhamdulillahi, na gode Allah da ya ganar da ni gaskiya. Haka mijinta ma ya ce alhamdulillahi, na gode ma Allah da ya ganar da ke gaskiya. Allah za ki roƙa afuwa akan karantse da kika yi akan dokarsa, kin ma manta cewa shi ma yayi talaka kuma da mai arziki ba tare da ya nemi shawarar su akan kasancewar su haka ba. Sannan ki nemi yafiyar Amina da Abdul akan haƙƙin su da kika tauye. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amina, amin, kowa ya amsa. Kiran Minal Alhaji ya yi sannan ya sanya mata albarka. Haka Hajiya nan yan uwa da abokan arziki da iyaye kowa ya shiga nuna mata so da gabatar da kansa a gare ta. Alhaji, ina labarin Amina da Abdul? Awwal ya tambaya. Nan aka yi zaman sabon labari. Allah sarki Amina ta, Abdul ɗina ya zama ma babban mutum har da ma iyali har da haka. Baba, ya kamata fa mu je Kaduna a yau, ina so fa ga Amina da Abdulmajid. Ita ma Hajiya yanzu ba waɗanda take son gani kamar su. Haka dai Minal ta ci gaba. Haka dai Minal tana cike da burin ganin takwararta da kuma tilon yayan nata. Alhaji cewa yayi su bari ma zuwa gobe sai su yi sammako su ma in bayan sun huta. Da muradin ganin Aminarsa da kuma Abdul ɗinsa ya yi farin cikin jin Amina bata da aure yanzu, kila ma rabonsa ce shi yasa ma ta kasance bata da aure. Saboda haka ne ma kuma wataƙila tunda ta kasance bata da aure a wannan lokaci, gashi tsoho da tsohuwa ne za su yi aure. Wallahi tallahi ni ko ba da ke nake yi ba, kin ga ke kakata ce, kin ga baran yaka da ke ba ko ke ɗin can dai da ranar Juma'a kike zuwa ki dame ni a shago, ni ba da ke nake yi ba, kar ki ce da ke nake yi. To dama grannies ma suna yin aure ne da wuri-wuri haka irin wannan. Kawai dai dama in ya rasa mai dafa masa abinci ne zai je ya auro. To da mu dakata dai a nan gurin dai, ba na son in ce wani abu sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.